Hello guys, welcome to my YouTube channel, and if you are new here, please subscribe and like, click the bell icon. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan uwa, barkamu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a wannan channel tamu ta Habib Forex and Crypto. Ina roƙon ku, idan yau ne ka fara ziyartar wannan channel ta ko kuma ka jima kana bibiyar mu amma baka dangwala mana alamar subscribing ba, to ina so ka taimaka ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa tunda za a rinka sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Sannan kada ku mance ku danna mu wannan bidiyon namu alamar like. Mun gode, mu shiga cikin bidiyo. A yau zan nuna muku yadda na yi amfani da ainihin wato MT5, na yi amfani da wayar hannu, kuma na yi amfani da application na MT5, na yi technical analysis na ainihin wato Jumten Index. Da farko, in har kana da wayar hannu, ya kamata a ce kana yin technical analysis da wayar ka, ba dole sai kana da kwamfuta ne za ka yi ainihin wato technical analysis na forex ko kuma na crypto ba. Yauwa. Da farko za ka shiga cikin MT5 ɗinka. Bayan ka shiga cikin MT5 ɗinka, sai ka diba ka gani wani irin currency kake son ka yi ainihin wato analysis a kansa. Misali, kun ga wayannan dukkan su indices ne ga su. Ina trading ɗinsu, kuma a kowace rana nakan samu ƙwara ɗaya ko ƙwara ɗaya zuwa ƙwara biyu ne trading ɗinsa. Yauwa. Yau ɗin na yi trading na ainihin shi wannan Jumten Index. Bari mu shiga cikin chart ɗinsa domin ya buɗe. Yayin da zan yi analysis nasa, yayin da na shigo cikin chart ɗina kamar haka, bayan na shigo cikin chart ɗina, sai na duba na gani a ainihin wato daily time frame, inda yake duk wanda yake bibiya ta a cikin wannan bidiyo ya san kowane irin time frame ne wannan. Wannan daily time frame ne. Da na shiga cikin daily time frame nawa, kawai sai na samu an yi forming na ainihin wato support a nan wurin. Ina fatar duk wanda yake bibiya ta a cikin wannan bidiyo ya san ko me support, kuma ya san ko me resistance, kuma ya san ni ina amfani da ainihin wato strategies na support and resistance da kuma trend line. Bayan na shigo cikin chart ɗina kamar haka, sai na duba, sai na ga an yi forming ɗin wannan, an yi forming ɗin support a nan wurin, inda yake kun ga gashi a nan wurin aka yi mana forming ɗin support. Bayan an yi forming ɗin support, daga nan kawai sai na zo na zana ta ainihin wato trend line ɗina. Bayan na zana trend line yanzu, sai ku ga yadda na zana shi. Sai na zana trend line kamar haka. Bayan na zana trend line, kawai sai na ce to bari na koma ainihin wato ƙaramin time frame domin na samu candlestick confirmation, sai na samu na yi buying domin na je na samu profit nawa. Kawai sai na koma a ainihin wato 1 hour time frame. Bayan mun koma a 1 hour time frame, kawai sai na zo sai na ga an yi forming ɗin ainihin wato confirmation a nan wurin, wato an yi forming ɗin confirmation, saboda an yi forming na ainihin wato bullish engulfing a nan, kuma kasuwa ɗin ta ci gaba da zuwa bullish trend, wato ta ci gaba da yin buying. Da na duba sai na ga a daidai nan wurin, gashi a nan wurin an yi forming ɗin ainihin wato, gashi nan muna da ainihin resistance, sannan a nan an zo an yi breaking ɗin resistance ɗin ainihin wato 1 hour time frame kenan. Misali, kun ga nan ai resistance ne, sai aka zo na ga an yi breaking ɗin resistance ɗin. Da na ga an yi breaking ɗin resistance ɗin, sai na jira an kai retest. Bayan an retest, sai na ga kasuwar ta fara komawa, ta fara yin buying, kuma daga nan kawai sai na yi buying. Kamin na yi buying ɗin kuma, na samu candlestick confirmation. Candlestick confirmation da na samu shine na samu ainihin wato shooting star. Gashi nan, wannan bearish candlestick da yake nan, gashi nan, shine ainihin wato shooting star ɗin da na samu. Bayan na same shi, daga nan kawai sai na yi buying. Da na yi buying, kawai sai na nemi riba ta. Sai na ƙara komawa a 30 minute time frame, sai na ga ainihin wato na samu a lot of confirmation a wurin, domin gashi na samu ainihin wato bullish engulfing, sannan kuma na samu hammer, sannan kuma na samu shooting star a nan. Kawai sai na samu opportunity, sai na yi buying. Bayan na yi buying, kun ga ga inda ainihin wato na yi buying nan, gashi ga inda na yi buying nan. Bayan na yi buying a nan kuma, gashi market ɗin sai ya ta zo ta je nan, take zuwa sama take nan. Inda yake na shiga da lot size, mafi ƙanƙantar lot size, kuma duk da na shiga da mafi ƙanƙantar lot size, ina ganin ta bani profit ɗin almost 10 US dollars. To 10 US dollars, da a ce na shiga da babban lot size, da za ta bani almost 50 US dollars ko kuma 100 US dollars. To wannan shine yadda na yi technical analysis na samu ainihin wato Buy opportunity, na samu setup inda nake so. Daga nan kuma sai na yi buying. Da farko dai na nuna muku cewa na yi amfani da daily time frame. Na ga an samu support a wurin, sai na zana support ɗina kawai, sai na koma a ƙaramin time frame. A nan ne na samu ainihin wato candlestick confirmation, sai na yi buying. Kun ga yanzu kuma gashi kasuwa tana ga zuwa uptrend. Ga inda aka yi breaking na resistance, sai aka zo aka yi retest. Bayan retest, sai ta ci gaba da koma, ta ci gaba da koma, sai na yi buying ɗina a nan wurin, sai na saita ainihin wato stop loss a nan. Kun ga gashi market ɗin tana kan zuwa ainihin wato uptrend. Ina fatar duk wanda ke biya ta a cikin wannan bidiyo ya fahimci ko me nake nufi a cikin wannan bidiyo, sannan kuma ya fahimci yadda na yi wannan, yadda na fitar da wannan signals ɗin na ainihin wato June 10 indices. Kada ku mance, dangance da wanda ke son ya koyi forex trading daga farko har zuwa ƙarshe, ko da mutum bai san komai a cikin forex trading ba, to mutum zai iya mini magana, insha Allah zan koya masa forex trading daga farko har zuwa ƙarshe. Dangance da wanda ya zama cewa yana da ilimin basic a forex trading, yana son ya samu ilimin yin technical analysis a forex trading ko kuma fundamental analysis, to shi ma zai iya mini magana. Muna da mentorship program wanda muke gai. Sannan kuma dangance da wanda yake son ya shiga VIP group ɗin wanda muke sakin signals a kowace rana, shi ma mutum zai iya mini magana domin na gaya masa yadda process ɗin yake. Ina fatar za ku ci gaba da danna mana alamar subscribing da kuma alamar liking da kuma sharing na wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Na gode, na gode. Hadha bisalam.